Wato duk musulmin ƙwarai, lokacin da mutuwa ta zo za ta ɗauke shi, sai ya nemi ina ma a bashi dama ya yi sallah raka'a biyu. Khabbab ibn Arat, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da mushrikan Makka suka kama shi za a yanka shi, sai ya ce ku ban dama musalla raka'a biyu. Mushrikai suka ce mun baka. Yayi alwala, yayi sallah raka'a biyu, ya la husnihima, ina kaga kyansu, cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Yana gama su ya ce assalamu alaikum. Ya dawo akan igiyar da za a rataya shi a yanke jikinsa gunduwa gunduwa. Sai suka tambaye shi ya ice ka? Ya ce alkawari muka yi da ku raka'a biyu zan yi, amma inda ba don haka ba ai da na ƙara. A haka suka rataya ci, suka yanka shi gunduwa gunduwa. To na ba da misali ne da wannan. To kai da irin hakan ma bata same ka ba, misali tsananin ciwo ne ya zo ma na ajali, rai ya yi kusan fita, sai Allah ya baka saukin ina ma a kama ruwa ka yi alwala ka yi nafila raka'a biyu, saboda ya zamanto shine ban kwananka da duniya. Saboda raka'o'in nan guda biyu su zamanto su ne gaisawanka da Ubangiji, domin shi Ubangiji idan kana son ka sadu da shi ka gaisa da shi shine ka yi mai ka yi sallah.